Sai da Lafiya. Sai da Lafiya wani shiri ne na musamman wanda zai ringa zuwa muku daga tashar Kano 360 tare da ni Yusuf Yara Dawakin Tofa YY. Shirin Sai da Lafiya zai ringa zantawa ne da likitoci fanni daban-daban. A wannan rana muna tare da Dr. Musa Ibrahim, ƙwararren likita a asibitin ƙwararru na Murtala da ke Kano. Mun kuma zan tare da shi akan al'amuran da ya shafi laka, aiki na laka na zamani wanda isha bamban da irin wanda ake shekarun bacan da so gabata. Ga dai zan tare da muka yi da Dr. Musa akan wannan larura.
Sunana Musa Ibrahim, ni ma'aikacin asibitin Murtala ne a ɗakin ƙwaƙwalwa na tiyata da kuma ƙananan yara da kuma gadon baya. To alhamdulillah, yadda dai muka sha yin bayani, ita laka wata halitta ce da Allah ya yi wa duk wata halittu. Aikinta shine ta ɗauki saƙo daga sassan jiki daban-daban ta kai ƙwaƙwalwa, daga ƙwaƙwalwa kuma ta kawo zuwa gangar jiki. Ana samun matsalar ƙwaƙwalwa da laka sosai ma ba fiye da yadda ake tsammani. Kuma wasu daga cikin matsalolin da ake samu na laka suna buƙatan a yi aiki. To aikin nan kala-kala ne, kuma shi aikin laka a duk cikin aikin tiyata kusan shi ne aiki wanda yake na nan kusa, wato bai tsufa ba kwata-kwata. Da fara yin aikin laka a duniya wanda dai aka gan shi a rubuce shekara 88 ne, ka kenan bai ma kai shekara 100 ba. Kuma yanzu haka muna da marasa lafiya wanda yake su kansu muna musu operation, muna musu tiyata na laka, amma sun girmu ma aikin ma na farko. So kaga ba aiki ne wanda ya daɗe sosai saboda irin wahalarsa da kuma irin shi kansa lakan menene, wanda kawai aka ɗan samu mishkila to wani lokacin sai a ga abin da ake so shi ake son gani ba. Da kuma wani lokacin ma da wahalan gano ciwon shi lakan me ma za ka je kai wa aiki. So abubuwa ne kala-kala. A da wajen shekara 88 ɗin da suka wuce har zuwa kwanaki ɗan kaɗan, shekaru 5 za a iya faɗa zuwa 6, in za a mutum aikin laka kusan 5 zuwa 6 baya, in za a mutum aikin laka kusan kallon sama ake kamar ma shi kenan an kamar an sadaukar da shi, kamar an ba da shi, ko dai ba zai dawo ba ko kuma zai dawo a gurgunce ko kuma a wani ɓangaren jikinsa ya samu matsala. Saboda a da sai an buɗe bayan, an cire wasu ƙasusuwa, sannan a je a tarar da inda ciwon yake. To a garin wannan 'yan abubuwan sai ka ga wani lokacin ana samun 'yan mishkiloli, yawan zuban jini wanda sai an ƙara mutum jini bayan kuma an gama operation ɗin, ko ma ana cikin operation ɗin shi ainihin abin da ake so ma a je a cire ɗin sai ka cire ba lallai an same shi ba. Saboda gurin guri ne mai matsaloli kuma da halittu kala-kala na jikin ɗan adam. So saboda haka sai ka ga an ce mutum zai je a yi masa operation na gadon baya ko laka abu, sai ga a lokacin ana ta cewa Allah sarki ne, yawwa, ko ka dawo ko ka zo ko ba ka zo ba, in ka zo ɗin ma ko ka zo a wahalance ko kuma shi kenan. To amma yanzu da zamani ya zo akwai kayayyakin aiki kala-kala wanda zamani ne ya kawo su a gano inda ainihin ciwon yake.
Ba wai lalube ba, a'a, za a nuna maka ga inda ciwo yake. Idan aka gano kuma ga inda ciwo yake, sannan akwai kayayyakin aiki wanda yake ba sai ka je kana yanka mutum gadon baya ba, ba sai ka je kana cire kashi ba, ba sai ka je kana wani yanka naman mutum ba, a'a. Da allura, wannan allura dai wanda dai muka sani wanda ake wa mutane allura, da kamar irinsa za a je a samu daidai gurin da ake so, a je a soka alluran nan, a saka na'urori kamar kamarori su nuna maka ciwo gashi nan a gabanka, kana kallonsa yana kallonsa, ka ɗauko shi ko kuma ka je ka narkar da shi, ka fito. Patient wani lokacin ma kana hira da shi kana masa aiki. Wani lokacin patient ba zai iya jurewa ba, a ba shi ɗan maganin bacci. Wani lokacin a ba shi kuma maganin bacci sosai. So ya danganta ga irin halin da shi likita ya tarar da kansa a lokacin yin aikin da kuma shi mara lafiya. Ana gama aiki, wasu ma daga kan gadon tiyata za a ce tashi ka tafi gida. Likita ya tafi ya ci gaba da aikinsa ko ya tafi wani gurin aikinsa, patient ya shiga mota ya tafi gidansa ko kuma shi ma ya tafi gurin aiki.
Na zama shaidar gani da ido lokacin da ake yin wannan operation na zamani wanda ake yi wa laka. Akan yi amfani da na'urar da ake bisa bayan mutum. Hakanan kuma wani lokacin akan sa guduma yayin da ake bugawa. Ya abin ike lokacin da ake yi mutum aiki? Gashi kuma wasu daga cikin waɗanda ake masa aiki za ka gani idan su biyu.
Eh to, gaskiya ne, ka shiga kai ma ka gani. Ai kafin a shiga sai an gwada mutum, an tabbatar cewa komai lasa lafiya zai ɗauki wannan aiki, in kuma ka aiki zai mori wannan aikin. So idan aka je mun tabbatar komai lafiya, aka je ba wai kawai za a je a soka maka allura a doka guduma ba, a'a. Akwai maganin da ake amfani da shi wanda za a kashe daidai gurin da ake so a yi aiki. Wanda ana aiki ba ka sani ba, ana yi. Ɗan guduman da ka gani a ɗan buga, ai ba guduma ce babba ba, ƴar ƙaramar guduma ce ta likitoci wanda ko a ɗakin duba marasa lafiya za ka ga irin ta a jingine, wanda likita ɗan ƙwanƙwasa ɗan wani ɓangaren ka haka saboda ya tabbatar cewa wannan ɓangaren da yake ƙwanƙwasawa tana ɗaukan saƙo daidai ko kuma wani saƙo da kake so ka gani. So wani guduma ba ne. Ana ma kiransa ma guduma mara zafi. In ka fassara shi da Turanci, painless hammer. Yes, ba wani guduma ba ne.
Wannan sabuwar kimiyya da ake yin amfani da ita wajen wannan operation da ake kira endoscopic spinal surgery. Daga shekarar da ka fara amfani da ita kawo zuwa yanzu, akalla mutum nawa aka samu nasarar yi wa operation irin wannan na zamani? Ko daga lokacin da aka fara zuwa yanzu akwai wanda aka samu saɓani domin yin aikin?
Mun fara da muna aiki irin na buɗewa. So saboda mun ga irin wahalhalun buɗewa da kuma irin sakamakon da ake samu, mu kanmu ba mu gamsu ba. To shine muka je muka yi wannan karatu na shi wannan endoscopic spine surgery din. Mun fara akalla wajen shekara 3 kenan. To cikin shekara 3 nan sai dai baka kiyasi. Ta yaya ko zan iya bada kiyasi? Shi wannan allurar da muke amfani da shi ba common allura ba ce, sai mun siyo shi daga ƙasar waje. So da muka fara mun siyo allura kamar 200 sun ƙare. Sannan muka ƙara siyo allura wajen kamar 500 sun ƙare. Kaga muna da wajen 700 kenan. Sannan muka ƙara siyo 500 su ma suka ƙare. Kaga nawa kenan? Wajen 1,200 kenan. Yawwa.
Kuma kowace allura guda ɗaya mutum da ake da ita?
Ya mana, ana za ka jefar da ita, shi kenan ta tashi daga aiki. Sun ƙare. To yanzu haka muna da wajen guda 500 a ƙasa. A mun so 500 kai. To cikin 500 nan ɗin nan naje ana cewa sun doso ƙarewa, gwanda in yi tanadi a kawo su sabbi. To kaga kenan Ana aiki.
Hausawa suna cewa da ba don mai koyo ba da gwani ya ƙare. Harkar likitanci kuwa harka ce wacce take buƙatar koyo da kuma koyarwa. Kawo zuwa yanzu, wacce gabara aka ɗauka domin koya likitoci 'yan baya domin sun samu gogewa a wannan harka?
Gaskiya ne, shi dama aikin likitanci ko ai ko kaso cikin dokokin aikin likitanci ne. In ka koya, dole ka koya wa na baya da kai, da kuma duk wanda yake tsammanin yana so, yana da ra'ayin ya zo ya koya. Yana ɗaya daga cikin farillolin aikin likitanci. In ka san ba ka koyar ba, kar ma ka shiga aikin likitanci. So mu ma ɗin ma kuma haka. Muna aikin mu, of course, mafi yawanci aikin a private muke yi saboda wahalar kayan aiki da tsadarsu. So a gwamnatance, kamar yadda nake aiki a nan Murtala, har yanzu ba mu da abin da za mu ce za mu yi aikin nan sosai. Kamar a Dala nakan je, na je da 'yan kayayyaki na haka, yake suna da wasu kayayyakin, a ɗan haɗa a taimaka a yi. So kaga da kuma shi inda nake a private ɗin yanzu, likitoci kuma suna zuwa, duk wanda ya zo yana so ya koya, eh, kuma a Dala ma haka suna zuwa. Kuma akan ɗan gayyace ni, ba ma Najeriya kaɗai ba, har ƙasashen Turawa da wasu ƙasashe na Afirka, in je nuna musu gashi yadda ake, gashi nan. To kaga duk wannan ai da cikin koyawa mutane ne.
Waɗanne ƙasashe ka je domin koyo ko kuma koyar da wannan sabuwar fasaha ta operation?
Eh, na faɗa, kaga shekaru wajen 3 kenan dai muna yi. So mafi yawanci inda na fi zuwa shine Germany, sai kwanan nan da na je ni Faransa, sai kuma Afirka ta Kudu.
A cin akalla sama da mutum 2,500 da aka yi wannan aiki, shin an taɓa samun saɓa da ya kawo asarar rai sakamakon aikin?
A cikin wannan mutane da na gaya maka wajen dubu kusan biyu da muka yi aiki, an samu ɗaiɗaiku haka kamar mutum uku zuwa biyar haka.
A cikin mutum 2,000 da wani abu?
Na'am?
A cikin mutum 2,000 da wani abu?
Eh, an samu wajen mutum biyar haka. Suna kuma wajen mutum biyar ɗin, a hankali a hankali an ɗan yi 'yan dabaru haka, sun miƙe sun tafi.
Na fahimci ka kenan ba a taɓa samun salwantar rai ba?
Babu.
Sakamakon wannan aiki?
Babu.
To masha Allah.
Ba kamar na buɗewa ba, babu.